Da duk kwana ya ƙare, ko a ɗaki ko a zaure, ka rufe ƙofa da kyaure, za ta zo ran za a zare, ba da kai mata ja in ja ba, ba a jinkirta makowa, ba a gaggauta makowa, ajami ko Larabawa, in ta zo to sai macewa, ko sakan ba a daɗa ba. Kun ji dai ku ’yan uwana, manya-manya da ƙanƙanana, za ta zo musu ko a gona, ko a ɗaki ne na kwana, in ta zo ba za su kwan ba. Malamai ko jahila, masu kurɗi talakawa, masu mulki dogama, za ta zo musu ba rabewa, ba ganin matsayi take ba. Dubi ayar Ƙur'ani, kullu nafsin ta yi bayani, za'iqatil maut aini, ko a ƙauye ko a birni, babu wanda ba zai yi mace ba. Duk mutum da sanadin shi, wani ya yi cuta ta ja shi, wani ba ciwo ta kai shi, wani ko haɗari silar shi, babu yadda ba za ta zo ba. Wani na yawo a titi, wani na ciniki a kanti, wani ko na shafa fenti, wani ko ya kama kati, bai sani yau zai yi mace ba. Wani na fama da aiki, wani na sukuwa da doki, wani na wanka a tanki, wani ko ya kama wanki, za ta zo bai ƙarasa ba. Wani ko na cin abinci, wani ko sai ya yi bacci, wani na fama da kunci, wani ko a cikin takaici zai mace bai ma sani ba. Wata na tukin tuwanta, wata ta zo haihuwarta, wata ko na kan gadonta, za ta zo don zare ranta, ba da ta farka a nan ba. Mutuwa ita ba ruwanta, in ta zo ba mai hana ta, babu mai ikon tare ta, masu mulki ko wadata, ɗai cikin su ba zai hana ba. Ba ruwan mutuwa da mulki, ko na mai samara da kaki, ko na mai rawanin gafaiki, in ta zo tilas ta ɗauki ransu, mulkin bai hana ba. Dubi jariri kamar shi, sai yana hannun uwar shi, ta riga ta rungume shi, sai ta rabo tsaro ta ja shi, ga uwar ba ta ko hana ba, ko ta ɗauke uwar ta bar shi, ba ruwanta da tausayin shi, ba ta duban wai uwar shi, za ta ɗau nono ta ba shi, in ta zo ba za ya sha ba. Mutuwa ba ta kulawa, saurayi ko ya budurwa, yanzu ta maishe su gawa, babu sauran shaƙatawa, ba ko za ta jira biki ba.
Lokaci ya yi ko? Amma za ta tashi. Insha Allah sati mai zuwa za a huta kaɗan ko? Asabar Lahadi za a huta ko? Eh. Ya kamata a ɗan huta ko? Eh? Darasi na 100.
إن الموت كأس يتجرعها كل البشر.
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة.
ولكن شتان ما بين موت عالم يفقد بموته جزء من ميراث النبوة.
عندما ذكر نبينا صلى الله عليه وسلم قال: العلماء ورثة الأنبياء. يكفيك أنك تدخل وتكون ممن استحق ميراث النبوة.
فإن موت العلماء خطب جلل ورزية عظيمة وبلاء كبير.
إن الله لا يقبض هذا العلم، لا يقبض هذا العلم انتزاعا من صدور الرجال، وإنما يقبض العلم بموت العلماء.
حتى إذا لم يبق عالم اتخذ.
Abinda na fahimta shine gare ku shine kuma an buɗe gidan talabijin na Albani Zaria ko? To kafin gidan talabijin ɗin, shi kansa Albanin, Allah ya ji kansa da gafara, Allah ya rahamshe shi, ya saka masa da Jannatul Firdausul A'la. Rayuwarsa ta yi albarka duk da ƙarancin shekarunsa. Duba abubuwan da aka ka kalli abubuwan da ya bari, makaranta da littattafai da almajirai, ko ina lakcocinsa ake sakawa. Duk inda aka saka lakcocinsa kasa ka shaurare shi, zaka san wannan malamin yana da experience tare da shi.
Bukhari. Yau muna Juma'a 4 ga watan Jumada al-Akhira, shekara ta 1443, 7 ga watan Januwari shekara ta 2022. Rana ce kuma da Najeriya ta yi bankwana da wani gwani a fannin hadisi, barde daga cikin baradin musulunci, ginshikin sunna a tarihin Najeriya, Sheikh Dr. Ahmad Ibrahim Bamba. Allah ya gafarta masa. Bayan Malam Abubakar Gumi, babu wani malamin da ya ba da gudunmawa ga watsa ilimin hadisi a Najeriya kamar sa. Ya samu damar da Malam Abubakar Gumi bai samu ba, tun da ya rayu shekara 30 cif tsakaninsa da Malam Abubakar Gumi. Kaga ya samu dama mai yawa, wanda ya sa ya sauke kusan littattafan nan guda tara, yana jin banda guda ɗaya. Ya gama Bukhari da Muslim, Abu Dawud da Nasa'i, Tirmidhi, Ibn Majah, Darimi da Muwatta. Kusan shi kadai ne wanda aka sani a tarihin ƙasar Hausa wanda ya sauke su a karance kuma da rekod, dukansu suna nan, banda sauran karance-karance da ya yi na ilimi da tarbiyyar jama'a. Mun tashi gaskiya mun tarar da shi cikin wannan sha'ani. Sannan mun je Madina, mun ji irin tarihin da ya bari, saboda yana cikin manyan almajiran Hammad al-Ansari, wanda shine jigon ilimin hadisi a Madina a lokacin. To mun tarar da Hammad al-Ansari ƙarshen rayuwarsa. Ina tuna wata lecture da ya mana akan Tirmidhi, har muna ta gardama, yana faɗin cewa Jami'ar Tirmidhi ya hi Sahih Bukhari. To sai da muka ɗan zurfi cikin jarh wa ta'dil, muka gano abin da yake nufi ga ɗalibin ilimin hadisi wajen karantar da gama garin musulmi, sai Bukhari yana gaba ga kowane littafi. Amma in kana son ka san kimiyya hadisi da ilal da inda ake tuntuɓe da inda ake gyara, sai cikin Tirmidhi. Nun Bukhari babu tuɓa-tuɓe a ciki. Shi ko wancan akwai tuntuɓe da gyaransa. Da haka zai ce hasanun sahihun gharibun la na'rifu illa min tariqi fulan wasawabu kaza wa kaga. Ga malamin hadisi ko ɗalibin ilimin hadisi, wannan yafi inda zaka zo san bai babu gyara. To Dr. Ahmad Ibrahim ya lizimci Hammad al-Ansari ƙwarai da gaske, sannan ya bar rekod mai ƙarfi a Madina, wanda mun je shekaru sun kai 10 bayansa, amma mun tarar da asar ɗinsa. To kuma tun sannan in kuka lura, shi ba za ka taɓa jin shi ya lecture a wani gari ba, ko wani masallaci ba za ka ji shi ba. Yana nan wuri guda, yana abu guda. So ya yi ta'asil, ya tabbatar da wato ya ba da karatun madara hadisin nan haɗe da fiƙihunsa.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. A madadin ma'aikatan tashar Albani TV baki ɗayansu, muna amfani da wannan dama mu miƙa ta'aziyyarmu zuwa ga al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya sakamakon rashin babban malamin hadisi da aka yi jiya Juma'a, wato Dr. Ahmad Muhammad Ibrahim Bamba, malami a Jami'an Bayero da ke Kano.
Wannan ba ƙaramin jarabawa ba ne Allah ya jarabci musulmin duniya da shi, sakamakon jajircewan wannan malami don ganin ya yaɗa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tsawon shekaru fiye da 40, yana ma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam hidima. Tabbas an sami yankewa a cikin jeren giyan malamai wanda suke yaɗa sunna, tabbas an samu gibi. Sai dai muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ya zame mana alheri, kuma jarabawa ce, Allah ya sa mu ci wannan jarabawa. Kuma yana ɗaya daga cikin musibu dama da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ishara zuwa a cikin Alkur'ani, kullu nafsin za'iqatul maut. Sannan Allah ya faɗa cewa a cikin Alkur'ani, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat wa bashshir as-sabirin allazina idza asabatuhum al-musibatu qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas wannan mun ɗauke ta a matsayin jarabawa kuma musiba daga cikin musibu da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya jarabce mu da shi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu musulmi, musamman Ahlus Sunna na Najeriya, musamman mutan Kano, Allah ya sa mu ci wannan jarabawa. Kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta ma dokta. Allah ya sa waɗannan ayyukan da ya yi na jajircewa wajen karantar da sunna, Allah ya ɗora mishi a mizanin ayyukan shi na alheri. Allah ya haskaka kabarin shi. Allah ya sa aljanna ita ce makomarsa baki ɗaya. Iyalai da ya bari, Allah ya sanya musu albarka. Allah Maɗaukakin Sarki ya ainihin ba su haƙuri da juriyar rashin shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، نعم أجر العاملين.
Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A madadin hukumar gidan talabijin na Albani TV, Kainuwa da Shan Allah, da ɗaukacin ma'aikatanta, muna amfani da wannan dama domin miƙa saƙon ta'aziyya zuwa ga al'umman musulmi na duniya baki ɗaya a bisa rashin babban malamin hadisi da aka yi, wato Dr. Ahmad Muhammad Ibrahim Bamba, wanda aka fi sani da Dr. Ahmad BUK. A hakika wannan jarabawa ce da Allah ya jarabci musulmin duniya da ita. An yi asaran wannan malami, babban malamin hadisi, wanda ya shafe kusan shekaru 40 zuwa 50 yana karantar da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yana ma addinin musulunci hidima. So don haka muna miƙa saƙon ta'aziyya ga 'yan uwa da abokan arziki da iyalan shi baki ɗaya, kuma muna addu'a Allah ya gafarta mashi, Allah ya yafe mashi. A wannan shine saƙon ta'aziyyar mu zuwa ga al'umma baki ɗaya. An bana man cewa sati 3 da suka gabata muna tare da shi dokta a nan makarantar shi na Darul Hadith da ke Kano, nan Tudun Yola. A mun je daraktan, kuma ce daraktan Darul Hadith Salafiya na marigayi Albani ya aike mu mu je mu kai mashi takarda na buɗe tasha ta Albani, sannan kuma muna buƙatan yi mana ɗan jawabi da sa wannan tattaunawa da shi na minti 3 zuwa 4. Kuma ya yabi Malam Albani sosai, kuma ya ce mu ma mu jajirce. A yanzu haka ina iya tuna wajen da ya zauna a cikin ofis ɗin shi, ina kallon fuskan shi a lokacin da yake mana magana cikin murmushi da dariya. Allahu akbar. Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mashi, Allah ya sa ya huta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aina ma kuntum ku gane, yadrukum al-maut ku ne, ai walau kuntum mutane fi burujin can gaban ne, ‘yan uwa ban ƙarasa ba, ma'ana Allahu ya ce, ko ina ne kun kasance, za ta zo muku kar ku mance, mutuwa Allah sa mu dace kan ta zo mana don mutu ba.
Kun ji dai zance na aya, gaskiya ce babu ƙarya, ko ina ne kun ka ɓoya, za ta zo muku sai ku shirya, ba shirin shan magani ba, wa misali mai kulawa, mursalai haka annabawa, ashabu da auliya, kun wafati da daɗewa, musuwa ba za mu je ba, in kana ji ne da kanka, da isa ko dukiyarka, ko yawan mulki gare ka, can a baya akwai gabanka, ya wuce bai dakata ba, in yawan bauta gare ka, Rabbi yayi wani kan ayyuka, wanda yin bautar ya fi ka, ɗaukakar ya sha gabanka, ya wuce bai ko tsaya ba. Mun ji tarihi da ƙissa, annabin Allah da kansa, wanda babu mutum kamar sa, Mustapha an zare ransa, ya waninsa ba zai yi mace ba.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa ba'd. Bayan haka ina lale maraba da zuwanku da saƙon da kuke ɗauke da shi. Abinda na fahimta shine gare ku shine kun an buɗe gidan talabijin na Albani Zaria ko? Kuna son ku buɗe, za a fara aiki a ciki ko? To shine kuke neman addu'a da sanya albarka. To kafin gidan talabijin ɗin, shi kansa Albanin, Allah ya ji kansa da gafara, Allah ya rahamshe shi, ya saka masa da Jannatul Firdausul A'la. Rayuwarsa ta yi albarka duk da ƙarancin shekarunsa. Duba abubuwan da aka ka kalli abubuwan da ya bari, makaranta da littattafai da almajirai, ko ina lakcocinsa ake sakawa. Duk inda aka saka lakcocinsa kasa ka shaurare shi, zaka san wannan malamin yana da experience tare da shi. To abin da muke roƙon Allah, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa albarka cikin wannan aikin da kuka ɗauko, ya taimake ku, ya yi muku jagora, ya haɗa hankulanku baki ɗaya, ya raba ku da shaiɗan, ya sa albarka a ciki. Manufan Albani da ya yi, Allah ya tabbatar bayan rayuwarsa. Wani arziki Allah bai kaddara za ka ci shi a duniya ba sai lahira, sai ya ɗauke shi, sai bayan shi aka samu waɗannan abubuwa. To muna roƙon Allah Madaukakin Sarki ya tattara ladansa duk ya kai masa a lahira, ya mori abansa a lahira, ya sa albarka cikin iyalansa da almajiransa da mu'assasan makarantar da ya yi da duk ayyukan da ya yi kafin ya bar duniya. Dangane da mahukunta, ni ba ni da magana da mahukunta fa. Masu gidan rediyo da talabijin da wasu da waɗannan kafofin abin nan ɗin, su ne ainihin matsalar ke fitowa a wajensu. Su ne ko babu kyakkyawan niyya, ko ba nagartaccen ilimi, ko ba kyakkyawan niyya. To shi yasa da an fara abu sai ga ya rikice. To da mutum ya ga abu kuma ya ki tafiya masa yadda yake so, sai yana lalame ina zai samu ya dafa. To sai ga ba inda zai dafa sai 'yan siyasa. To shine sai malamai duk su ɗauki da ilimin da Allah ya ba su da baiwan da Allah ya ba su, su koma ƙarƙashin 'yan siyasa. To shi a sarrafa su yadda ake so. To shi ya zubar da martaban ilimi da addini baki ɗaya a cikin rayuwarmu. Amma in aka tsaya aka jajirce tsakani da Allah, duk abin da aka yi saboda Allah, za ga Allah ya sa albarka a ciki, insha Allah. Amin, amin, amin.
Wanda zaɓi an ka bashi, shin a ɗauran ko a bar shi, ɗan adam jarum ta ƙarshe, sai ya zaɓi a zaren shi, bai buƙaci ya dakata ba, ɗan uwa bai shi ya faɗi, kyalacin namun faranti, tunda annabi ya yi wafati, babu mai ikon sabati, duniyan nan bai mace ba, da uwa da uba gare ni, sai uban ya mace ya bar ni. Tun ina ƙarami ku ganni, sai uwata ta riƙe ni, har na girma ba zan rufe ba, sai na girma gaban uwata, sai ta kyautata rayuwata.
Har ta min aure da kanta, gashi yau ni na rasa ta, ban ku sami kamar ta ɗai ba.
Sunana Dr. Umar Ibrahim Indabawa, limami a masallacin babban masallaci na Darul Hadith, kuma darakta na cibiyar Darul Hadith, malami kuma a sashin koyar da addinin Musulunci da shari'a na Jami'ar Bayero ta Kano. Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Bayan haka, na fatan alkhairi mai yawa ga wannan gidan TV da aka buɗe ko za a buɗe mai sunan Albani TV. Kuma muna yi wa Allah Maɗaukakin Sarki godiya da ya cika masa wannan buri nasa na kafa wannan gidan talabishin don yada al'amura da suka shafi addinin Musulunci, koyarwa da jan hankali da wa'azi. Allah Maɗaukakin Sarki ya cika masa ladansa, ya tabbatar masa da dukkanin ladan abin da za a aikata a cikin wannan gidan TV a cikin mizaninsa. To, abu ne mai kyau ƙwarai da gaske mutane su yi amfani da lokutansu wurin amfanar da kansu duniya da lahira. Kuma kamar yadda muke gani, irin yadda tashoshi irin waɗannan suka yawaita, masu kyau da marasa kyau, da kuma kafafen sadarwa waɗanda da yawansu sukan ɗauke hankalin al'umma, mutum ya zauna a kan abin da ya shafi kafan sadarwa yana ta dube-dube ko karance-karance ko kuma tattaunawa na tsawon lokaci, wanda in ya gama ya tambayi kansa da kansa akan cewa awa 1 ko awa 2 da na kashe ina kai kawo, ina karafkiya a wannan kafa ta sadarwa, me na amfanar da kaina? Zai samu cewa watakil ko da ya amfanar da kansa ɗan kaɗan ne. To amma da a ce wata tasha ce ta addini wadda za a koyar da shi abubuwan da suka shafi addininsa, to zai samu cewa akwai wani abu sabo da ya ji wanda da bai san shi ba, akwai wani abu kuma wanda da ya san shi ya manta shi, yanzu kuma ya ji an faɗe shi, an tuna masa shi, akwai wani abu da da ya fahimce shi bai bai, yanzu kuma gashi an yi bayani ya fahimce shi. To wannan kuma duk abubuwa ne da za su ƙare shi duniyarsa da lahirarsa. Saboda haka na kira ga al'umma su mai da hankali wurin wato sauraro na gidajen talabishin irin waɗannan, musamman wannan da za a buɗe, don wato ainihin samun amfanuwa da abubuwan da suka shafi addininsu. To, kafin shawaran da zan ba wa mahukunta wannan gidan TV yadda gidan TV zai tsaya da kafafunsa, akwai shawaran da zan ba su dangane da gudanarwa. Yana da kyau, saboda sunan da aka saka na wannan bawan Allah kuma an san manufofinsa, ya zama na an yi iya ƙoƙari wajen tsayawa akan manufofinsa. Kada zama an ɗauko sunansa ko an yi ƙoƙarin aiwatar da wani abu da yake sa rai, yake burin kafuwarsa, amma kuma ya zo ya saba da manufofinsa da abubuwan da yake buri. Mun sani misali, duk wanda yake sauraron karatuttukansa da bayanansa, bawan Allah nan mutum ne mai son haɗin kan musulmi. Wato ya ƙi jinin abubuwa da suke faruwa a cikin musulmi, cewa wannan ni ne wane, ni ne wane, mu ne ƙungiya kaza, wannan abin da ake ce masa ƙungiyanci. Wannan wani abu ne da a rayuwarsa da karatuttukansa ya yaƙe su sosai. Saboda haka yanzu akwai abubuwa da ake yi wurin rura wutar wannan ƙungiyanci din. To wannan kuma ba abu ne mai kyau ba. Abubuwa da dama sun faru a irin waɗannan wanda an gane cewa wannan ba shine hanya mafita ba. Na biyu, wato ya zama su mai da hankali wurin abin da ake ta ƙoƙari yanzu na haɗa kan musulmi. Da gingimu da kace na ce ɗin nan duk an yi su, an je kuma an ga dai ba hanya ce mai bulliya ba. In an zo an ƙirga, sai a ga asara ake ƙirga ba riba ba. To me zai sa kuma a ci gaba da wannan? To kafafen sadarwa da kafafen watsa labarai irin waɗannan su suke ma yanzu taka mafi muhimmiyar rawa wurin wato haɓaka waɗannan abubuwan, ko dai su haɗa kan musulmi ko kuma su gwara kan musulmi, kamar yadda muke gani wasu wato tasoshin da kafofin suna yin wato wannan abubuwa. Wannan dangane da masu gudanarwa kenan. Dangane da kuma yadda za su tsaya da kafansu.
Wannan abubuwa ne waɗanda suna buƙatan ƙwararru, consultancy, waɗanda akwai mutanen da su a harkan suka ƙware, ya na kafa wani abu, ya wannan abin zai ɗore. Za su baka shawarwari bayan kamar bayanin da malaminmu, babanmu Dr. Ahmad Muhammad ya yi na cewa su gyara, su sa Allah da ikhlasi a cikin zuciyarsu, da duk abin da babu waɗannan abubuwa a ciki ruguzajje ne. So bayan wannan kuma su fasalu ahlal dhikri in kuntum la ta'lamun, idan akwai waɗanda suke ƙwararru wurin yadda wato abubuwa da ake kafa kamfanoni da kafafe na cibiyoyi irin waɗannan yadda za su ɗore, to suna buƙatan wato duk shawarwari da aka ba su waɗanda ba su ci karo da manufofinsu ba, ba su ci karo da tsari na addinin Musulunci ba, su yi riko da su don kaiwa gaci. Ne muku fatan alkhairi. Allah maɗaukakin sarki ya sanya wannan tasha da sauran tashoshinmu na Musulunci albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.